وَمِنْ آيَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ۚ إِنَّ فِي ذَٰلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bayan haka, jama'a waɗanda suke tare da mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon zagayen na shirin Ni da Iyalina, wanda ke zuwa muku daga wannan tasha ta Wisal House TV a duk mako a daidai wannan lokaci. A yau ma, kamar yadda ya gabata a zagaye guda biyu da suka gabata na wannan sabon shirin, muna tare da babban bakonmu da ya ziyarce mu a wannan zaure na Ni da Iyalina, wato Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda muka gayyato shi saboda ƙwarewarsa da gogewarsa akan wato al'amura da suka shafi zamantakewar iyali, wanda kuma yake jagora na wato na Hisba da ke jihar Kano, wanda kuma ya yi wato ya warware matsaloli da dama na ɗaruruwan gidaje da suka samu kansu a cikin matsala ta iyali, wanda wannan ya samu ga goge wasu a wannan ɓangare, muga cewa yana da kyau a faɗaɗa wannan amfani gare ku baki ɗaya ko ina kuke a faɗin duniya, al'ummar mu masu magana da harshen Hausa. Allah shiga ta malam, barkan mu da sake zuwa wannan zaure.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To masu kallon mu, idan ba a manta ba, a zagayen da ya gabata muna tare da malam, inda malam ya mana bayani akan me ake nufi da wato iyali a wannan rayuwa tamu da kuma wannan addini namu na Musulunci. Sannan malam ya mana bayanin menene muhimmancin shi kansa wato gina wannan rayuwa akan iyali, gida gida. Allah bai bar mu kara zuba ba haka, bai halitto mu kwashi kadai ba, sai da ya tsara mana cewa kowane mutum idan ya taso zai samu abokin zama, matarsa kenan, wanda daga nan ne za su fara kafa tubali na gina iyali. Malam ya mana bayani alakar wato wannan gini na iyali da kuma sauran al'umma baki ɗaya, me fa'idar iyali ga kowane ɗaya daga cikin ma'aurata guda biyu, me fa'idar kuma iyali ga wato yara da ake samu, me fa'idar iyali ga sauran al'umma. Allah shiga ta malam, a zagayen da ya gabata ana mana an kaɗa ko bayani akan wato cewa akwai wasu ginshiƙai guda tara wanda ya kamata a ce kowane gida an gina su akan wannan. Ka mana bayanin cewa dole ne mata da miji su kasance sun gina rayuwarsu akan tauhidi, banda tsibbace tsibbace, banda surkulle, banda wato camfe camfe. Ka mana bayani kuma akan cewa dole ne su kiyaye ibada, kiyaye sallah, kiyaye karatu Alkur'ani, kiyaye zikiri da sauran azkar da addinin Musulunci ya koya mana. To kuma ka ce akwai gini da ya kamata su yi akan halaye, albina'ul akhlaqi. To wannan gaban nake so a yi mana matashiya da ita, mu ga ya kamata a ce wato mata da miji sun gina rayuwarsu akan kyawawan halaye waɗanda su ne za su taimaka wajen ingantar wannan iyali nasu.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Kamar yadda muka gabatar cewa in ana son a samu gida na ƙwarai, dole sai an samu mai gida, cikakken mai gida. Kuma dole a samu macen gida, ita ma ta san aikinta, kuma ta san aure ta yi, kuma zuwan bauta ta yi, kuma ma'aikaciya ce domin samar da tarbiyya ta gari da samar da al'umma na gari da samar da 'ya'ya na gari. To in aka samu mai gida da uwar gida sun san kansu, kuma kamar yadda ya gabata sun gina gidan nan akan imani na gaskiya da musulunci na gaskiya, wato sun tsaya akan tauhidi da imani da Allah da manzansa, da san Allah da manzansa, da girmama Allah da manzansa, da kwaɗayin rahaman Allah, da tsoron azabar Allah, aka gina akan wannan, to an samu asasi na farko. Sannan muka ce ibada ta zama shi ne tushe na biyu, wanda muka fara da sallah, sannan muka biyar da karatun Alkur'ani, muka biyar da zikirori da addu'o'i da istighfari da salati da hailala da sauran abubuwa waɗanda suke gina gida akan tarbiyya mai kyau ta ɓangaren addini. To sannan muka ce dole a samu halaye masu kyau, domin zamantakewa tsakanin miji da mata ya shigar da haƙoƙi guda uku. Haƙƙin musulmi akan musulmi, tunda matarka musulma ce, kai ma musulmi ne, to duk haƙƙin da aka faɗa na musulmi akan musulmi ya kamata miji da mata su kiyaye wa juna. Daga cikin haƙƙin musulmi akan musulmi shine kada ya zalunce shi, kada ya cuce shi, kada ya ba da ƙofa a cuce shi, Kada ya ha'ince shi, kada ya ci amanarsa, kada ya masa ƙarya, kada ya masa ha'inci, kada ya yi masa abin da zai karya lagonsa, ko ya tozarta shi, da duk wani abu dai da ka san bai kamata ka wa ɗan uwanka ba.
Kai tozarta shi wato.
Kuma ka gina alaƙa mai kyau tsakaninka da shi.
Musulmi.
Alaƙa mai kyau tana farawa daga sakin fuska da murmushi da fara'a.
Na'am.
Kamar yadda ya tabbata a hadisi, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa.
Sadaka. Na'am.
Ba wanda ya cancanci kuma ka yi masa murmushi, ka saka ma fuska, ka yi ma fara'a irin mata ta yi wa miji, miji wa mata. Tunda kullum suna tare.
Gaskiya ne wannan. Mm.
Sannan abu na biyu, sallama.
Mm.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mutum ya dinga wa matarsa sallama, tana yi masa sallama.
Mm.
Wannan sallama tana ɗauke da saƙonni masu mahimmanci.
Na'am.
Na farko an ambaci sunan Allah, assalam, sannan kuma an ambaci rahama Allah, an ambaci albarka Allah.
Mm. Mm. Wato wannan lokacin da za a shigo gida kenan ko ɗaki ko
To yawa, da lokacin da za a fita da lokacin da za a shigo, yawa, ko gida da sauransu.
ɗaki ko gida. Mm. Na'am.
To sannan kuma kula da haƙoƙi da aka ɗora wa miji akan mata, da kula da haƙoƙin da aka ɗora mata akan miji, shi ma yakan gina tarbiyya mai kyau tun kafin a kai ga haihuwa.
Na'am. Mm. Mm.
Idan mutum ya zama cewa ya tsaya da waɗannan haƙoƙi da malamai suke cewa in an dunƙule sukan koma guda 10.
Mm. Na'am.
Wato tanadawa mace iya ƙarfin abin da za ka iya na ciyarwa, liyunfiq zu sa'atin min sa'atihi, sannan baya ta ruwan sha, yi mata tufafi, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf, askinuhunna min haythu sakantum, da sauran ayoyi da hadisai da suka zo wanda suke ɗorawa mai gida nauyin gidansa.
Mm. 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 Eh.
Kai ƙarshe ma dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kafa bil mar'i ithman an yudayya man yaqut.
Mm. Na'am.
Ya isa mutum gingime man sabo a ce ya tozarta wanda ya kamata ya ciyar.
Mm. Mm.
Bai kamata mutum ya zo tozarta matansa ko tozarta 'ya'yansa ba.
Malam, su wani halaye guda uku da ka fara bayani, ka ce wato shi wanda shi aure akwai haƙoƙi guda uku da za a kiyaye haƙƙin a matsayinsu na musulmi da musulma su kiyaye wa junansu wani haƙƙin.
Yawwa. To sannan akwai haƙƙi na maƙotaka.
Yawwa.
Kamar matan mutum maƙocinsa ce.
Na'am.
So ya kamata a ce duk wani haƙƙi da ya kamata a kiyaye wa maƙoci, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani, wallahi ba shi da imani wanda maƙocinsa bai amince wa sharrukansa ba.
Eh, shi ma sun kiyaye juna. Mm.
To babu wanda kake da maƙotaka da shi daf irin matarka.
Gaskiya ne.
Hakanan ba wanda mace take da maƙotaka da shi ta daf irin mijinta. To kaga akwai waɗannan haƙoƙi na maƙotaka wanda ya kamata a ce an kiyaye wa juna.
Gaskiya ne. Mm. Na'am, sai na uku.
Sannan kuma ga haƙƙin shi kansa miji da matar. Tunda akwai haƙoƙi kuma da maƙoci kaɗai ba zai samu ba ko musulmi kaɗai ba samu, sai miji da mata.
To na gane.
Kamar haƙƙin saduwa da haƙƙin ganin tsiraicin juna da wasu abubuwa dai na daf sosai wanda sai miji da mata ne kaɗai suke iya yin wannan.
Mm. Mm. Na'am. Suke da wannan. Mm.
To akwai waɗannan haƙoƙin ma ya kamata a ce miji ya kiyaye wa matarsa, mace ta kiyaye wa mijinta waɗannan haƙoƙi.
Mm. Na'am.
Shi ne muka ce in ka duba an kawo haƙƙin musulmi akan musulmi sama da 30, an kawo haƙƙin maƙota da yawa, an kawo haƙƙin ma'aurata, wanda muka ce babban abin da mace take buƙata shine abin da za ta rayu da shi ta ɓangaren rayuwa, ci da sha da sutura da magani da sauran abubuwa irin waɗannan, da haƙoƙin saduwa na aure, da haƙoƙi na iliminta da mutunta ta da darajta ta, da kuma mu'amala mai kyau wanda aka ce a ciki akwai wato zama a hira, akwai yabawa akan inda ya kamata a yaba, ta yi girki ko ta yi kwalliya ko ta yi tsafta ko ta share gida, tana buƙatar ta ji wata kalma mai daɗi ta yabo daga mijinta.
Mm. Mm. Na'am. Eh. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Duk wani yana cikin halaye masu kyau da ya kamata a gina.
Yauwa, yana cikin halaye masu kyau.
Mm.
Sannan ma mutum ya ce wa matarsa ina son ki, ai kalma ce mai daɗi wanda su shi bature yana ɗaukan kai wa mace abu biyu ko uku to ka gama da ita.
Na'am. Gaskiya ne. To.
Na farko za ta shiga mota ya zama kai ka fara buɗe mata ƙofa kafin ka shiga.
Eh, ƙofa.
Na biyu idan ka ce kana santa ko ta waya ne ko ta kaza.
Eh. Mhm.
Na uku in ka tashi taro za ka gaishe da maza da mata, ka fara gaishe da mata kafin maza.
Mm.
Sai ka ce ladies sannan ka ce and gentlemen.
To. Za ka ce and gentlemen.
Saboda haka yi waɗannan uku. To shi musulunci ya ƙara abubuwa fiye da haka.
Masha Allah.
Cewa kana son mutum ma ka gaya masa kana son sa ma ibada ne.
To gaskiya ne, balantana mata da miji.
Saboda balle mata da miji wanda ma asasin auren an gina shi ne a kansu.
Mm.
To wasu suna ga akwai nauyi ba za su iya gaya matan suna son su ba ko ba za su gaya musu maganganu masu daɗi ba.
Gaskiya ne.
To waɗannan duk ana gini ne domin yara da za su taso a cikin gidan su zo su tarar da cewa mahaifinsu ya fahimci mahaifiyarsu, mahaifiyarsu ta fahimci mahaifinsu, suna kiyaye ma juna haƙƙi wanda ta nan ne yara za su koyi abin da za su fita da shi waje.
Mm. Su samu wannan shimfiɗar.
In suka zo suka tarar da harbutsatsen gida, wargajejjen gida, tarwatsatsen gida, ba kyawawan halaye, ba kyakkyawan mu'amala, mace tana yi wa mijinta rashin kunya da fitsara da zagi da ashar da cin kwala da faɗa da kokawa Da habaici da sauran abubuwa.
Gaskiya ne. Ba kyawun halaye ba. Mm. Mm. Mm.
Miji yana wa matarsa irin wannan, ba gaskiya a gidan, ba amana, ba tausayi, ba rahama, ba kalmomi masu daɗi.
Shi ma miji. Mm. Subhanallah. Mm.
To irin waɗannan kausasawar da fusatawar da fushin da faɗan da rashin murmushi da dariya da rashin sakin fuska, abin da yara za su kwasa kenan su yi waje da shi.
Mm. Mm. Tunda shi ne suka tarar da iyayen su ne ginshiƙin gidan.
Tunda abin da suka tarar da iyaye. Saboda haka ya kamata iyaye su tausaya ma 'ya'yansu wajen su dinga ɓoye mummunan abu kada yara su gani.
Mm. Gaskiya ne.
Domin yaro ya ga babansa yana abu zai ɗauka mai kyau ne, ya ga babarsa tana yin abu zai ɗauka mai kyau ne.
Mm.
Saboda haka sai ya ɗauki mummunan halaye ya fita da shi waje.
Mm. Gaskiya ne.
Daga nan kuma al'umma ta tarwatse.
Gaskiya ne. Kuma sannan malam, shi aure da aka gina kan son jin daɗi, ai ina ga ta yaya za a ji daɗi ba kyakkyawan hali a tsakaninsu.
Saboda haka to ka gani, to yana daga cikin kyakkyawan hali ma na zamantakewa ɗin a dinga ma juna kyauta, a dinga kyautata wa juna zato.
Mm. Mm. Masha Allah.
Idan mutum ya faɗi magana, matarsa ta san gaskiya ne.
Mm.
In ta faɗa ya zama gaskiya ne. In kai mata alkawari ka cika.
Mm. Mm.
Kada ka ci amanarta, ke ma kada ki ci amanarsa.
Gaskiya ne. Mm.
A riƙe wa juna amana.
Duk wannan tushe ne da zai riƙe gidan.
Yauwa, duk tushe ne da zai riƙe gidan.
Ya zama gida mai
Domin idan aka ce zargi ya shiga cikin harka aure, kaga gida ya lalace.
gida ya lalace.
Ko cin amana, ana zargin mutum yana fita waje yana mu'amala da wasu mata, kuma ba mu'amala mummuna.
Mm. Mm. Mm.
Haka nan mutum yana zargi ta tana mu'amala ko ya tabbata tana mummunan mu'amala, kaga daga nan gida ya rushe.
Mm. Gaskiya ne.
Tunda gida ba zai ginu da wani na uku ya shigo, ba miji ba mata ba ba 'ya'ya ba, wani ya kutso kai ka ta ɓangaren mata ko ta ɓangaren mijin, duk wannan zai iya ruguza gida.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka shi yasa muka ce halayen nan ka nuna wa matarka kai mutum ne, ita ma ta nuna maka ita mace ce, ta hanyar kowa ya kiyaye abin da aka ɗora masa.
Mm. Gaskiya ne. Malam, da kai maganar zargin nan, wasu za ka ga ba wai cin amanar ake ba, kawai zargin ne shi ɗaya ke sakawa tsakani.
Ai ƙofa ce take bayuwa, ƙofa ce take bayuwa.
Mm. To me ya kamata a yi wa? Mm.
Misali, wani ya ce ya ga matarsa ta yi saving ɗin sunan namiji da sunan mace.
Mhm.
Namiji ne yake mata waya, amma kuma sunan da yake fitowa na mace ne.
Amma sai ta sa sunan na mace ne. To gaskiya ne.
Ai kaga dole zargi ya shiga. Mutum kuma an bugo masa waya ya taho da gudu yana wanka ma ya zo ya ɗauki wayar, baya son matarsa ta ji waye.
Yana tsoron matarsa ɗauka. Mm.
To kaga dole ta yi zargi cewa to me kake ɓoye min?
Me yasa baya son a wayarka?
Ya kamata in kana mu'amala da mata a waje, matarka ta sani.
Mm. Mhm. Mm. Ta san su wane ne matan.
Wannan da kika gani ma'aikaciya ce, muna aikin mu guri ɗaya da ita, tana bugo min waya.
Mm.
Wannan muna harkan business, wannan kaza ce, wannan kaza ce.
Mm.
In ma ta bugo ma yawwa ga matata ma muna zaune mu gaisa, ku gaisa.
Wannan ɗaliba ta ce wannan. Mm. Yauwa.
Ko wannan aurenta zan yi, kar ki ga lamba wannan muna magana ne da ita na auren Allah ya daidaita zan auro ta ne.
Free falo ba ɓoye ɓoye. Mm. Mm. Mm.
Me na ɓaɓɓoyewa?
Kuma ya faɗi gaskiyan, don wasu sai ga haka ɗin suke amma kuma ƙarya suke yi ba matar ƙila santa yake sai ce abokiyar aiki na ce. Sai daga baya ta zo ta gane.
To ai shine ai zargin kenan.
Mm. Gaskiya ne.
Idan ka ba mace labari daga baya bayyana ba gaskiya ba ne, to duk labarin da ka ba ba ta yadda da kai ba.
Mm. Shikenan. Gaskiya ne.
Da haka wani shi yake jawo matarsa ta ɗauke shi maƙaryaci.
Mm.
Ka gaya mata cewa wannan matar wajen aikinku ne ɗaya.
Mm.
To ai kaga sai ya kamata ya zama magana aiki ce kawai.
Ƙwarai.
Sai ta ga abin ya wuce haka. Ko kuma ta bincika ta ga ba wajen aikin ku ɗaya ba.
Mm.
Wata ce kuke wata mu'amala. To kaga daga nan an ba da ƙofa mummuna ga mata ta dinga zargin mijinta.
Ka ba ta ƙofar. Gaskiya ne.
Haka nan mace tana mu'amala da wasu maza tana ɓoyewa kan mijinta ya sani.
Mm.
Sai ya tsinkaya.
Subhanallah. Kaga shikenan zargin ta zai fara yi.
To daga nan sai zargi ya shiga.
Mm.
Saboda haka shi ma zargi akwai mai ƙofa wanda an samu dalilan da zai sa a gina zargin.
Mm. Mm.
To amma mace akwai wani kaza, ka gaya wa mijinki gaskiya, kai ma ka gaya matarka gaskiya, na me za a yi ta wani ɓoye-ɓoye?
Mm. Gaskiya ne. Ƙwarai. To gaskiya ne malam.
Amma mutum zai waya ya tashi ya gudu ya ɓuya.
Mm. Saboda ya san bai da gaskiya.
Ko an bugo masa waya ya tsaya daga waje baya so ya shiga gida matarsa ta sani.
Mm.
To kaga wannan duka daga nan yauwa zargi zai shiga cewa akwai wani abu da yake wanda yake ɓoye mata ko akwai wani abu da ake ɓoye wa juna.
Akwai damuwa sosai.
To daga nan sai a fara zargi ko an ga alamu.
Mm.
Kamar ta ce min ta ga ɗan kunne wari a jakarsa.
Gaskiya ne. Mm-mm. To me ya kaɗau?
Wata ta ce ta ga kwandam. To duk mai haɗa miji da waɗannan abubuwa dole zargi ya shiga.
Inna lillahi. Gaskiya ne.
Ko kuma ya zo za ta ɗauki wayarsa ya rufe ya ruga da gudu ya ƙwace.
Mm.
Kar ki ga wayata me a ciki, hotuna da sauransu.
Mm. Ko irin
Da daddare kuma ta je yana bacci ta zara wayar ta duba ta ga hotuna ne da mata da waye da sauran abubuwa marasa kyan gani kuma da shi a ciki.
Mm. Wasu kuma za ka wasu za ka ga matansu malam suna kuka da cewa ba sa son yanayin rayuwar mazansu a waje. Ma'ana ba ta san ina yake aiki ba, ba ta san da daddare ina yake zuwa ba. Kwata-kwata rayuwarsa a waje dai a rufe take.
To kuma ka ga wannan matsala ne, ɓoyewa mace rayuwarka akwai matsala.
Mm. Mm.
Daga nan zargi zai shiga cewa sai mace ta dinga tunanin to mijinta da yake ɓoye mata rayuwarsa, yake ɓoye ina yake zuwa, to akwai wani abu da yake yi.
Na'am. Mm. Eh.
To kaga da yawa Bugo waya, wance ba zan zo da wuri ba, za mu yi wani guri kaza.
Tunda abokiyar rayuwa ce, ya kamata ta san mafi yawan rayuwarka. Kuma gurin taron ne na gaske ba.
Kuma ta bincika haka ne, tunda mata suna da bibiya su ma.
Gaskiya ne malam.
Wance ba za ki ganni ba, zan tsaya, akwai wani aboki na kaza da sauransu, za mu je.
Ko al'adarsa kullum sai tsakar dare ke dawowa. Shi ma dole zargi ya shiga ciki.
Yawwa, to kaga ba daidai ba ne. Saboda haka mata da yawa, maza su suke rusa gidansu, su sawa kansu zargi, su ɗaɗɗaure kansu da abubuwa marasa kyau, mace ta dinga zargi.
Gaskiya ne. To malam, banda shi, gini akan kyawawan halaye da kai magana, kai magana akan gini akan albina'ul ijtima'i. Wato gina
Wato shi albinawul ijtima'i dama ba kai kaɗai ba ne za ku rayu.
Na'am.
Dole akwai wasu mutane, akwai maƙota.
Ma'ana ba mata da miji ne kaɗai ba. Akwai wanda suke
Yawwa, akwai maƙota, akwai danginta, akwai danginsa, akwai abokansa, akwai ƙawayenta.
eh. Mm. Mhm.
Duk kaga waɗannan za su dinga zirga-zirga a cikin gida.
Al'umma ne da kuke rayuwa da su.
Wataƙila ma in yana da wata mata, kaga akwai abokiyar zama, ba na son ce mata kishiya, abokiyar zama.
To abokiyar zama. Eh.
So akwai wataƙila ma yana da 'ya'ya, wataƙila ma yana da ma'aikata, wataƙila yana da iyaye.
Yana da iyaye, yana da ƙanne, yayye.
Kaga duk waɗannan su ma haƙoƙinsu ya shigo.
Na'am.
Ita ma tana da waɗannan. To ya za ta yi yadda kike son ki zauna da mijinki lafiya, ki zauna da iyayen mijinki lafiya.
Mm. Na'am.
Ki girmama babarsa, ki girmama babansa.
Mm. Mm.
Ya girmama babanki, ya girmama babarki.
Na'am.
Ki ɗauka mahaifiyarsa da mahaifinsa iyayenki ne.
Na'am.
Shi ma ya ɗauka mahaifinki da mahaifiyarki iyayensa ne. Ki girmama nasa, ya girmama naki.
Gaskiya ne. Mm.
Babarsa ba kishiyarki ba ce, ba kuma abokiyar rigimarki ba ce.
Mm. Gaskiya ne.
Hakanan ke uwa, matar ɗanki ba shi kishiyarki ba ce, ba kuma abokiyar rigimarki ba ce.
Na'am.
Kada ki shiga tsakaninsu da
Mm. Ko ki gasa da ita ko ki gasa da ki.
ko ta gasa da ke.
Kowa da matsayin shi.
Kowa da matsayinsa.
Mm.
To wannan ita ce alaƙa da take fara lalacewa.
To.
In ta lalace kuma duk sai ta lalata auren.
Wannan gidan gaba ɗaya. Mm.
Domin mutum sai a raba ma hankali.
Mm.
Ga matarka, ga babarka.
Mm. Kowanne kana son shi.
Kowanne kana son sa, kuma kowanne yana da haƙƙinsa.
Mm.
To sai a samu, in aka samu rashin jituwa tsakanin mata da uwa, kaga an samu babban matsala.
Mm. Babbar ɓaraka.
Ka goyi bayan matarka a ce ka wulaƙanta babarka, goyi bayan matarka a ce ka rako mace kana zaluntar ta.
Ka zalunci matarka.
Saboda haka sai ka ga mutum ya shiga matsala.
Mm.
Saboda haka ya kamata tun daga nan da idan an kawo mace ma, hannun uwa ake kaiwa ta mutum a danƙa ta.
To.
Hannun uwa ake danƙa ta.
Mm.
Saboda haka sai a ce to ga amana mun baki.
Mm. Da haka wani iyayenta ma suna da hannu a cikin wannan kenan.
Ga yaki. E, iyayenta in sun kawo ta aure, wajen babar mijin ake kaita.
Tun da suka kawo ta su nuna matsayin babarsa. Eh.
Ita babar mijin ce take kawo ta ɗaki. A ce ga yaki, ga amana mun baki.
Mm. Da kyau.
So da haka tana jin ita ce.
Mm.
Amma yanzu akwai matan da suke zuwa ma abokiyar rigima ta farko shine ta ce na raba shi da uwarsa.
Uwar mijinta. Wallahi su yana nan da yawa wannan rigima.
Ka gani? To abin da muka fahimta, abin da ke kawo rigima tsakanin uwa da mata baya wuce abubuwa guda huɗu.
Mm. Mm. To.
Na farko shi mijin, wani mijin ne yake haɗa fitinar, ko ya sani ko bai sani ba.
Mhm. Mm.
Ya zo ya dinga wa mahaifiyarsa, ya dinga wa matarsa hidima da ƴan uwanta da danginta, ya watsar da mahaifiyarsa da danginsa. Ita uwa tana ga ni fa na haife ka kafin wannan ta aure ka.
Gaskiya ne.
Dan me za a zo yauwa ka zo kana fifita matarka kama wata kuma matar ce take haɗa fitina kullum, sai ta yi ta so a dinga ta ƙi nuna masa mahimmancin uwarsa ma bai sani ba, ta dinga ƙoƙarin sai ta raba shi da uwar, ta ja shi ɓangaren ta kaɗai, ba zai wa uwar hidima da sauransu.
Ni ne wahala da kai, ni ne. Mm. Mm. Take haɗa fitinar. Mm. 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 Take ganin uwa a matsayin kishi ke fitinanniya.
Wata ran kuma uwar ce ake samun wata uwar fitina, ba za a ce uwa fitina ne.
To astaghfirullah. Ita dai a matsayinta na mace, a matsayinta na ɗan adam muke magana, eh.
Eh, a matsayinta na mace sai ta dinga kutsawa cikin harkar miji da mata.
Mm. Mm.
Sai ta dinga wasu ta san me alaƙa da take gudana tsakanin ɗanta da matarsa.
Ɗanta da matarsa.
To kaga dole bai kamata uwa ta zama wannan ba, ya kamata uwa ta riƙe matsayinta na uwa a daraja ta, a kimanta ta.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma ki dinga bin diddigi kina yaya me ake ciki,
Mm. Mm. Tana son sai ta ko abin da ya mata ɗin abu ne.
sai ta sani. Akwai wanda ma sai da ta kai fa kuɗin cefa ne baba sai yake ba ta ba matan wai don ta san nawa aka ba su.
Mm-mm.
Komai in sabulu aka kawo, in mai aka kawo, in ɗinki aka kawo, dai su je wajen babarsa su karɓa.
Subhanallah. Ita matar da sai ta ji ta a takure ba ta samu 'yancinta na matsayinta.
Yau in leda ya taho da ita sai an je gurinta ta ga me aka siyo.
Mm-mm.
Ba za a yi wuce ɗakin mace ba sai an kai mata.
A ɗakin mata. Mm.
To kaga wannan ta wuce gona da iri a bin diddigi da sauransu.
Mm. Gaskiya ne. Mm.
Wataran kuma na huɗu, 'yan uwan, musamman akwai mata ko musamman matan zaurawa ko manyan 'yan mata.
Mm.
Za su zo gida su yi abu ba daidai ban an musu magana su ce gidan ɗan uwanmu ne. Idan mace ta matsa sai su ce tana so ta raba su da ɗan uwansu, sai su je su fashe wa uwa da kuka, wance tana jawo 'yan uwanta, amma mu muka zo gidan ɗan uwanmu ana koran mu.
Uwansu. Tana koran mu daga gida.
Ko su zo su yi ta lalata abubuwa da takama gidan ɗan uwansu ne an musu magana.
Da takama cewa gidan ɗan uwansu ne.
Yanzu akwai wata rigima, wai ita matar tana cikin ɗaki sai yar uwan mijin ta zo.
Eh.
To ita kuma tana so za ta irin ko fita ɗin nan ko maye.
Mhm.
Ita kuma ta ƙi fita, tana ɗaki, sai ce mata da Allah wance ko za ki dawo rumfa ko abin nan zan kulle ɗakin saboda zan fita.
Za ta kulle ɗakinta. Mm.
Ita ce an kore ta. Ta je ta fashe wa ɗan uwan kuka.
Ko ta ce ba a yarda da ita ba, ana zarginta da sata.
Eh, an kore ta, an zarge ta, an fitar da ita daga ɗaki, ita wannan cin mutunci ta fashe wa ɗan uwan kuka.
Alhalin ta fahimci fita za ta yi, amma ita ba ta tashi ta fita ba.
Eh, fitina ce kawai.
Kai, subhanallah.
Ko kuma kana da mata biyu sai a samu jam'iyya biyu, 'yan uwanka su rabu biyu, wasu na goyon bayan uwar gida, wasu na goyon bayan amarya.
Eh. Wasu suna fatin wannan amarya, wasu suna gurin uwar gida.
Saboda haka sai a raba ma gida, a kawo maka fitintunu iri-iri.
Subhanallah.
Wataran 'yan uwa akan samu wasu su shigo da irin wannan.
Mm.
To kaga wannan. Sannan na biyar, ƙawaye su ma sukan haddasa fitina tsakanin uwa da mata.
Mm. Da matar gida.
Saboda haka wasu ƙawayen za su zo su ce ai wance wallahi ta danne uwar sai abin da ta ga dama.
Mm. A zo a ta zuga uwar
Eh, a zuga uwar ko a zuga matar.
ko a zuga matar.
Eh, a ce ke kina gani yanzu zai mata ɗinki iri kaza, ke miki iri kaza, kuma yanzu ƴan uwanta ma ki wa kaza, ya nema wa na aiki, yayi kaza yayi kaza, amma ya ba ƴan uwansa a cikin wahala, sai ƴan uwan matarsa ne suke jin daɗi. Sai a zuga uwa ta zo ta buɗe wuta.
Mm. Mm.
Ko kuma a zo a zuga mata, ke kina ga wancan yanzu ba uwar mijin ma yanzu a ƙarƙashin ta take.
Mm.
In ma uwar tana son wani abu sai ta zo ta tambaye ta, ita take tambayo mata ɗan. Saboda haka ke kin tsaya kina ta wani biyayya ga wani uwar, to sai a zuga ta kawai sai ta tada ƙayar baya sai ka ga rigima.
Mm. Wurin abu ya lalace.
To duk waɗannan abubuwan da muka faɗa guda biyar sukan kutso rigima alaƙa.
Mm. Su lalata alaƙa tsakanin.
Da haka alaƙa mai kyau shine mace ta yi ƙoƙari ta yi alaƙa mai kyau da mahaifiya, tunda an fi samun mahaifiya da shi uba baya shiga cikin wasu harkokin sosai.
Mm. Me baya shiga cikin lamarin. Mm.
Saboda haka mahaifiya ta samu alaƙa mai kyau da mahaifiyar, ta zauna lafiya da ita
Mm. Sannan da mata sun gane wannan ƙofa ce ta mallakan mijin ma'ai.
sosai. Yanzu akwai wanda yake gaya min ya ce ni yanzu ka ga matata ba wani kyautata min take ba, amma da na ga tana zaune da mahaifiyata lafiya, ta ce yanzu to ta ce ice ko laifi ta yi min ba ni da iko ne mata wani abu, saboda mahaifiyata ta ce kai wanzu wannan yarinya ai kirki, yan arziki, irin albarka, waye waye, ice za ta muna namun amma ita kyautata mahaifiyata.
Mm. Mm. Ƙwarai. Ƙwarai. Ita za ka ce. Amma saboda tana
Kuma in ta ce wallahi in ka taɓa ta ko ka gaya mata wata magana, eh a akwai eh to saboda haka akwai waɗanda suke wannan kuma da makirci.
in ka sake ta ma sai dai mu fita tare. Akwai wanda suke faɗa haka. Ce in ka sake ta wannan sai dai mu tafi tare. Mm.
Za ta yi ƙoƙari ta riƙe uwar mijin ba dan komai ba sai dan ta dinga azabtar da mijin.
Mm. Mm. To wannan kuma bai kamata ba.
Ka gani?
Mm.
Za ta kyautata uwar, ta ja ta a jiki, ta yi mata alheri, ta yi waye, ta mallake ta, amma shi mijin ta wahalar da shi.
Mm-mm.
Sannan ba shi da iko ya magana saboda ta riga ta kama fadar basa.
Wato ni malam ina wani mamaki da yawa. Me yasa mu ƙasar Hausa muke ɗaukan wai mata da miji wasu kamar fati ne na faɗa? Duk za ga mata tactics ɗinsu da tsare-tsaren su da yawa dai daga ci, ba zan ce duka ba. Hanyoyin da za ta bi dai tana ganin mijinta wani abokin gabarta ne, tana masa tarko ne ko ta mallake shi ko ta fi ƙarfin shi ko kaza. Me yake ja irin wannan malam?
Wato su mata ban san tunanin da suke ba, ko da yake halittarsu ce haka.
Mm.
Ita tana son mulki, kuma in ka kula kusan mulkin duniya rabi ma mata ne suke yi.
To.
Duk za ka ga masu mulki da manyan mutane.
Ma mulkin duniya sarrafa shugabannin ƙasashe kenan?
Mulkin duniya, eh, ai mafi yawa matansu ne suke yi.
Kowane irin mulki ba?
Ai ka duba tarihin ko daulolin musulunci da aka yi ta yi a baya, ai za ga mata ba su suke fitowa su yi mulkin ba, amma masu mulkin suna hannunsu.
Ok to. Ma'ana su suke juya su. Mm, mm. Amma dai su suke juya masu mulkin. Mm.
Saboda za ga mutum ya zo ana sara masa a waje ana tawaye, amma ya shiga gida wani sai abin da matarsa ta ci. Kaga mata suna da ƙarfi sosai.
Mm.
To wasu in suka samu wannan ƙarfin suna taimakawa mazan wajen ba su shawarwari masu kyau, wajen nuna musu abin da ya dace.
Mm. Mm.
Sai ka ga mata ce take ba da shawara, ita take ɗora shi akan daidai, take ƙara ma masoya, take rage masa maƙiya, take taimaka masa da shawarorin da ya dace.
Mm.
Kaga a nan mata sun ba da gudunmawa. Amma akwai kuma mata da ita take haɗa mutum faɗa da abokansa, ta haɗa shi da masoyansa, ita ce Ummul aba'isin duk matsalolinsa.
Mhm. Duk matsalolinsa. Mm.
To kaga bai kamata mace ta zama wannan ga mijinta ba.
So wannan son mulkin shi ne ke sawa suna ƙoƙarin dole sai sun mamaye mazansu, sun mai da su yaransu ko wani abu.
Yawwa, ai ita dama a duniya abin da take so mijinta kawai ya zama nata ne ita kaɗai.
Sai yanda ta ci.
Yawwa, to.
To nan baya kawo, baya sakwarkwata jin daɗin aure.
Daga nan ne kuma sai A to dole ne a yi, tunda wata in bata samu ta hanyar soyayya ba, bata samu ta hanyar biyayya ba, sai ta shiga tsafi. Duk tsafin mata fa, duk tsafin mata da abin da yake ƙarar da dukiyarsu gaba ɗaya shine yadda za ta mallaki miji.
To malam, ko laifin mazan ne ba sa ƙoƙarin
Duk in kaga mata suna shiga bokaye, abin da suke nema duk baya wuce a samu miji.
To malam, ko laifin mazan ne ba sa wa matansu abin da ya dace haka nan ba tare da an mallake su ɗin ba, su kuma matan suke nema kansu mafita ta wannan hanyar?
Wasu kuma suna neman fiye da abin da ake musu ɗin ne.
Suka cancanta, eh.
Yawwa, amma in mutum baya wa mace abin da ya dace, wannan kuma ai kaga bai bi ka'ida ta addinin musulunci ba, tunda addinin musulunci ya ce ka kyautata mata, khairukum khairukum li nisa'ihim, mafi alherin ku mafi alheri ga matan ku.
Kuma ya ja kansa wacce matsala. Ga matan.
Kaga wato so ake yi ya zama duk wani wanda zaka ba alheri a duniya in ba mahaifanka ba, ya zama matanka ne.
Matarka ce ta biyu.
Mata ce ta biyu. Ya kamata a ce mace mutum ya tsaya ya kyautata mata har ya kai tana ga duk duniya babu wani mutumin da ya kai mijinta. Yayinsa ba sai kana da shi ba, magana mai daɗi ma, ba da lokaci. Yanzu akwai matar da ta ce, ni yanzu malam ba abin da ban rasa ba, ga katon gida, ga mota, ga masu wanki, ga masu shara, ga masu dafa abinci, ga masu direbobi, ga kawai abin da na samu mijin bai da lokaci na.
To komai ya kamata, amma shi baya nan.
Shi baya nan. Ta ce to ƙara ya zo duk waɗannan abubuwan su tafi.
Tunda ita miji ta aura ba dukiya ta aura ba.
Ita miji ta aura ba wannan tarkacen ba.
Ba dukiya ba.
So da haka ya yi tafi, in ya shigo awa ɗaya ya fita, sai wata 3 baya nan, wata 2 baya nan. Ta ce da haka duk waɗannan kayan ni bana jin daɗin su, ƙaran je in auri talaka wanda zai zo mu zauna mu hira awa 3 ya bani lokaci.
Ya bata lokacinsa.
Ba abin da mace take so a wajen miji irin ya bata lokaci.
Wato dai mun da magana mu ka ta farko malam cewa ya kamata mutum ya fahimci matarsa, ita ma ta fahimce shi.
To ayin ba a zama ana tattaunawa ya za a san juna.
Idan wani Tunda matan kala kala ne, wani kila ɗauka zai ciya kawai matar dukiya take so, ya ban mata kuɗi da masu mata hidima da shi kenan.
A'a ina, mace ba ruwanta da dukiya, in ma ka mata dukiya kanka za ta dawo da ita, in ma ta samu kuɗin kenan.
Wata ko duk abin da ka ban mata ba wannan take so ba. To malam, Allah saka alkhairi. Ina ganin bari mu dan yi hutu rabin lokaci, sai mu dawo mu taɓa ɗaya ɓangaren na binawul ilimi da ka ce shi ma yana cin ginshiƙai.
Mm. Mm.
To masu kalamu da sauraron mu, kada a manta dai muna cin wannan shiri mai taken Ni da Iyalina, wanda muke tattaunawa tare da babban malamin namu da bakunci ma wannan zaure, Malam Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga jihar Kano. Kuma duk wanda yake da tambaya ko yake da wani shawara da zai bayar ga wannan fili, zai iya turowa ta hanyoyin sadarwarmu, wato ta email ɗinmu na wisalhausatv@gmail.com wanda yake bayyana a ƙasan wato akwatin talabijin ɗinku, ko lambobin waya da muke nunawa, ko ɗaya daga cikin hanyoyin da za a iya saduwa da mu. Duk abin da ake da shi na shawarwari ko na labarai masu inganci wanda za su taimaka wannan shiri, a turo mana ta wani hanyoyi domin inganta wannan shiri. A kasance tare da mu bayan hutun rabin lokaci tare da malam.